Assalamu alaikum mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta farin ciki Hausa Novel. Muna mai sanar da mu abota sauraron littafanmu na tashar Algaita Media cewa mun buɗe sabuwar tasha da littafin Hausa kawai. Muna roƙon za ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin me wannan littafi ya kunsa. Ruwan Dare, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kasuwar makarantar allo ta Malam Dauda mai almajirai ta yi shiru a garin, ta inda mutane daga garuruwa suke kawo 'ya'yansa karatu makarantar saboda yadda take da horo da bada karatu na Alkur'ani mai girma. Makarantar Malam Dauda bata tsaya a nan ba, har gagararru waɗanda suka gagari iyayensu tana kinsa su da izinin Allah. Duk taurin kan yaro matuƙar aka kawo shi tsangayar Malam Dauda, to da izinin Ubangiji sai ya shiryu. Ɗaliban da ke cikin makarantar sam ba za su lissafa ba saboda kullum kawo sabbi ake. Da yawa daga cikin tsofaffin ɗaliban shi sun yi aure sun tare suna neman kuɗinsu, sai dai su je garuruwansu da ziyara. Duk yawan ɗaliban Malam Dauda bai sa ya manta ko guda ba, duk shige da ficensu yana gani. Kuma ko guda ne bai dawo daga bara ba sai ya gane. Malam Dauda yana da mata huɗu da 'ya'ya 28, duk suna cikin ƙaton gidan shi mai ɗauke da ɗakuna 15. Bayan manya-manyan shaguna 10 da suke wajen gidan. Akwai wasu manya-manyan filaye guda takwas duk mallakinsa ne, kuma a cikinsa ya kafa rumfar kwano suke karatu da ɗalibansa. Ɗaliban shi da ya yaye su ne suke ɗaukar nauyin gidan shi da iyalan shi. Kuma duk cikin gidan shi suke rayuwa da 'ya'yansu. Shi yasa gidan ya zama tamkar wani gidan haya, rayuwa suke kamar ta dabbobi, kowa na yin abin da ya dame shi. Ban ɗaki biyar ne a gidan, kowanne akwai gurin tsugunno a ciki. Sai su fi shekara ba su wanke ba, kowace tana ganin kyashin ta shiga ta wanke shi. Matan malam duk ƙarfin su ya ƙare, sauran 'yan matan 'ya'yan su su ne suke musu aikace aikace. Kowace ranar girkin ta 'ya'yanta ne za su ɗora ƙatuwar tukunya a gidan, iyakacin su yasu yasu. Ɓangaren almajiran malam da 'ya'yan shi da ke aure a gidan kowanne tukunyar shi daban. Gidan Malam Dauda inda ka san bariki haka yake, kowanne abin da ya ga dama yake yi. Wata dattijiyar mata na gani zaune cikin wata katuwar rumfa, tana zaune kan tabarma, jikinta sanye da hijabi da tarbi a hannunta. Tana ja da alamu ta idar da sallar walhani. Kanta ta daga tana kallon yarta da ta fito daga uwar ɗaki, ta ci wata uwar kwalliya, tana sanye da wata doguwar riga ta wani irin yadi mai shara-shara. Ta yi rolling da wani siririn mayafi, hannunta riƙe da yar ƙaramar fas, sai taunar cingam take yi abinta. Da alama anguwa za ta je. Mahaifiyar ta ta kalle ta a nutse ta ce, "Yanzu Ladi, ba kya yi wa kanki faɗa ba? Ki je ki cire wannan kayan na jikinki, kuma ki cire wannan gashin da kika sanya a idonki da wannan siririyar sarƙar da ke kafarki guda ɗaya. Shin kin san kallon kuwa da jama'ar gari suke miki?" Daga kafaɗu Ladi ta yi tana wani irin fari da idanta, ta yi kaskas da cingam ɗin da ke bakinta. Ta ce, "Kin ga uwale, ki ƙyale ni na mori ƙuruciyata da lokacina. Wai me yasa duk abin da nake yi idan ki a kaina ne? Ni wallahi ba na son irin wannan abin da kike min." Ta faɗa tana murguɗa wa mahaifiyar ta baki. Cike da mamaki mahaifiyar tata take kallon ta, ta ce, "Yanzu Ladi ne yake faɗa wa magana har da tsaki? Ni fa mahaifiyar ki ce." Dariya Ladi ta sanya har da safa hannu ta ce, "To shikenan, saboda kina mahaifiyata sai ki hana ni in more ƙuruciyata saboda kina man bakin ciki. Lalle uwale akwai aiki a gaban ki." Ta karashe maganar tana dariya cike da iskanci. Uwale ta sun koyar da kanta cike da bakin ciki da takaici ta ce, "Ladi, ba zan yi miki baki ba kan dukkanin abin da kike yi, Allah ya shirye ki." Ladi tana dariya ta ce, "Yanzu kika yi magana uwale, ni sai na dawo." Tana gama maganar ta bar gurin cike da wata irin iskar tafiya irin tasu. Hajara, ke Hajara, wai ba kya ji ne ina kiran ki? Matar da aka kira da suna Hajara ta fito daga kicin da sauri, ta zo ta tsugunna gaban mijin nata da ke tsaye cikin wata lafiyayyar shadda sai meko take yi. Ya murza hula zanna bukar a kansa, sai wani uban kamshi yake yi. Kallon banza yi mata yana wani ya matsa fuska sa kamar wanda ya ga kashi ya ce, "Wato saboda baki da mutunci kina ce ina kiran ki kika yi min banza ko?" Hajara jikinta na rawa ta ce, "Wallahi ban ji da wuri ba ne, ka yi haƙuri." Kafin ta ƙarasa ya tufa mata miyau a fuskarta, yana ya mata fuska ya ce, "Wallahi ki kiyaye ni, idan ba haka ba zan auna ki gidan ubanki, matsiyaciya kawai."
Hajara ta sanya hannunta cike da bakin ciki ta goge abin da ya tofa a fuskarta, muryar tana rawa ta ce, "Ka yi haƙuri Alhaji." Tsaki ya ja ya zura hannuwansa cikin aljihu ya ciro gudar 500 sabuwa tal ya jefa mata tare da faɗin, "Gashi nan, ki san yadda za ku yi ku ci abinci ke da yara. Ni zan fita kuma ina zaton sai gobe zan dawo domin tafiyar gaggawa ta same ni yanzu." Jiki a sanyaye ta ɗauki kuɗin tana jin tsoron ta faɗa masa maganar da ke bakinta. Da ƙyar ta ce, "Alhaji, dama jiya mun karɓi taliya leda biyu gurin Nura mai kanti. Tare da safe da na ai ka sayyadi ya siyo min sukari ya ce a bashi kuɗinsa." Wani irin bahagon mari ya zabga mata cike da masifa ya ce, "Dan bura ubanki, ni na aike ki ci min bashi a waje? Wato kina so ki tona min asiri a cikin anguwa da arziki na da mutunci na ki je kina ci min bashi." Hajara ta riƙe kuncinta tana hawaye haɗe da bashi haƙuri. Da sauri ya shiga ɗakin da ya fito ya ciro wayar rediyo, kai tsaye kan ta yi nufa ya fara lafta mata yana ɗura mata ashir iri-iri. Hajara kuka take yi tana bashi haƙuri, shi koko a jikinsa dukanta kurum yake yi ta ko'ina kamar wanda Allah ya aiko shi. Sai da ya yi mata lilis sannan ya jefar da wayar yana haki ya ce, "Daga yau ki ƙara ci min bashi a waje, wallahi karya ki zan yi in zubar, shegiya 'yar matsiyaciya." Rigar shi buge ya tsallake ta ya fice daga gidan yana hura hanci. Garejin da motarsa take buɗe ya fito da motar shi ba ta wuta ya bar unguwar. Hajara kuka take sosai ta riƙe gefen kunnen da take ji yana yi mata wani irin kuɗa dum dum. Kawai take ji a cikin kunnen nata. Kuka take tana ƙoƙarin tashi daga gurin ta kasa saboda jiri, sai ta suma. Ta kwanta tana addu'a cikin ranta. Cikin wannan hali 'ya'yanta suka dawo daga makaranta suka same ta. Wani irin buge-buge nake ji a cikin uwar ɗakin lambu na yi ina sauran tabbas faɗa ne tsakanin ma'auratan guda biyu. Kafin an kara na ga sun fito daga ɗakin da gudu. "Amina, ki sake ni, karki yaga min rigata, ki sake ni nace miki. Insha Allah yau idan na shigo da daddare zan baki kuɗin ki, wallahi na yi miki alƙawari." Ya ƙarashe maganar tasa cikin rarrashin matar da aka kira da suna Amina. Cikin rashin da'a da rashin tarbiyya ta ce, "Billahi lazi Awwal, idan ka ga na sake ka a gurin nan to tabbata ka bani kuɗin mutane, domin na gaji da wannan jirgin da kake mu. Yau ka ce kaza, gobe ka ce kaza, ni za ka raina wa hankali?" Ta ƙarashe maganar ta a zafafe. Awwalu ya karyar da kansa gwanin tausayi ya ce, "Wallahi na yi miki alƙawari zan baki kuɗin ki yau." Da hayaniya ta ce, "Baka isa ba Awwalu, ba za ka sanya ni na yi kafara ba ehe." Ta ƙarashe maganar tana ƙoƙarin fuske hular da take kansa. Jifa ta yi da ita tsakiyar falon nasu ta fuske tabarau ɗin da ya kafa a fuskar shi ta jefar. Kwalar shi ta ci sosai tana wata girgiza cike da bala'i ta ce, "Sai in ga inda zaka je, kuma wallahi idan ka yi wasa zan keta wannan sabuwar rigar taka yanzu." Awwalu cike da takaici da ɓacin rai ya ingije Amina ta faɗi a gurin. Da sauri ya sunkuya ya ɗauki hularsa a hannu yana ƙoƙarin fita daga falon. Amina ta yi kukan kura ta miƙe da sauri ta nufi inda yake inda ta aje kwalbar manja da man kulunta da take siyarwa. Kai tsaye kwalbar manja ta ɗauka da sauri ta watsa masa a bayansa lokacin da yake ƙoƙarin fita daga gidan. Awwalu ya juyo da sauri yana duba jikinsa, manja ya gani a jikin sabuwar shaddar fal fara. Shi da yake bala'in ji da ita, duk cikin kayan shi ita ce sabuwa. Kamar zai fashe da kuka ya kalli Amina da ke tsaye ƙofar ta tana girgiza jiki cike da neman fitina. Yace, "Amina, ni kika watsa manja a jiki?" Da sauri ta ce, "Na watsa maka ɗin Awwal, ka yi abin da za ka yi ehe, aikin banza aikin wofi kawai, wallahi sai ka bani kuɗin mutane, banza da kai, mazambaci maha'inci kawai." A fusace Awwal yayo kanta da gudu ta afka ciki ta shige ɗakin ta haɗu da sanya sakata ta ci gaba da zakin sa ta uwa ta uba. Zuciyarsa babu daɗi ya buɗe ɗakin sa ya shiga domin canza wasu kayan. "Kayya ne, ba ni sigari guda biyu mana." Dan Ladi mai kanti ya ɗago kansa da sauri yana kallon Kwage da ke tsaye bakin ƙofar kantin nasa yana fito irin nasa na gagararru. Cike da tsoro ɗin Ladi ya ce, "Akwai kuɗin sigari uku baka biya ba." Kwage ya zaburo masa cikin gadara da cijewa ya ce, "Kai, yawa kake malam, idan zaka bani sigari ka bani na ware eh, ko an faɗa maka za mu cinye maka kuɗi ne?" Ɗan Ladi mai kanti ya yi saurin ciro sigari kara biyu ya sanya a farar leda ya miƙa masa. Da sauri ya wabce ya yi yana wani zara jajjayen irinsa. Hannunsa ya zura cikin wandon shi tirikwata yana laliban ashana, babu. Sigarin ya zura a bakinsa ya kalli ɗan Ladi mai kanti tare da faɗin, "Kai iya ne fa, na manta laita ta a gida, kunna min sigarin mana." Ɗanladi ya ɗauko ashana da sauri ya ƙyasta ya kai ta daidai bakin Kwage. Wani irin zuƙa yi wa sigarin ya cika bakinsa da hayaƙi ya fesa a fuskar Ɗanladi yana wani irin fito ya bar gurin. Tari ne ya sarke Ɗanladi ya riƙe ƙirjinsa da haɗe da yin zaman dirshan a gurin. Cike da kasaita da ginshira yake tuka motar tashi har ya isa haɗaɗɗen hotel wanda ya amsa sunan shi gurin haɗuwa. Fakin ɗin motar ya fito yana baza babbar riga, Alhaji Badamasi kenan. Waya sai ya ciro daga aljihu ya fara neman lambar Ladi.
Can ya hango ta ta taho gurin shi tana wani girgiza jikin tare da kaɗa masa nonuwanta. Take ya ji gaban shi ya miƙe saboda tsananin sha'awa. Dawowar shi kenan daga Lagos, ya ji ba zai iya haƙura ba sai ya ga Ladi gimbiyar mata. Wani mayan kallo yake binta da shi har ta ƙaraso gurinsa. Tana wani fari da ido ta ce, "Alhaji na, baby na, zuma na, na ji daɗin ganin ka wallahi." Alhaji Badamasi ya sauke ajiyar zuciya, ido jajir, ya ce, "Babu lokacin magana a halin yanzu, mu je ciki kawai." A take Ladi ta bi bayan shi tana wata irin yar iskar tafiya. Tana shiga room ɗin Ladi ta jefar da mayafin da ke sakale a wuyanta. Ta sakalo wuyan Alhaji Badamasi tana ƙoƙarin haɗa bakin su guri guda. Da sauri ya ɗauke ta ya dire ta kan haɗaɗɗen bed ɗin, ya cire babbar rigar jikinsa ya jefar, jiki na kirma ya haye kanta. Da tuni ta cire rigar jikinta. Hannunta ta zura ta bayansa ta cire masa rigar jikinsa, kana ta buɗe masa ƙafafuwanta. Sosai ya shiga tsakaninta. Nonuwanta ta miƙa masa, shi kuma kamar yaro mai jin yunwa ya cafka ya fara tsotsa cikin fitar hayyaci. Ladi ta dinga sakin wani irin nishi tana caccakar bayan Alhaji da hannuwanta. Tare suka fito daga ɗakin suna wata irin miƙa. Liba ta kalli Ashinta ta ce, "Wallahi da ba don wannan lusar mutumin ya ce yau zai dawo ba, da babu abin da zai sanya na barki ki tafi gida yau." Ta ƙarashe maganar tana jin tsaki. Ashanti baby ta tafki nonuwan Libna da ke tsaye kyam tana murza ta ce, "Rabu da ɗan iska kawai. Ke kin san yadda zaki yi da shi, muna haɗuwa kullum mu biya wa kanmu buƙata." Liba na lumshe ido saboda tana jin daɗin yadda Ashanti take murza mata kan nononta, ta ce, "Har ma sai kin faɗa min ga yanda zan yi? Bar shege ya dawo dai, wallahi ni fa har na fi jin daɗin ki a kansa." Ashanti baby ta saki dariya tana cije bakinta ta ce, "Ni fa har na ƙara hawa ne ce wallahi, mu je ciki mu ƙara wani." Liba ta rungume ta suka koma cikin ɗakin da suka fito. Ayyare iye ala gidigo, ala gidigo, ala gidigo, babu rodo, ala gidigo. Aliya kenan da ke zaune akan kujera yar tsugunno tana rera waƙar ala gidigo. Tana sanye da wani uban leshi mai tsada, ta yi ɗaurin ture ka gatsiya ya tsinta, sanye da wasu manya-manyan zobunan gwal sai sheƙi suke yi. Wuyanta ma sarƙa ce ta gwal kwanta a ƙirjinta, kayan miya take gyarawa. Tana rera waƙa da alama duniya ta yi mata daɗi. Tun daga soro ta soma jin ɗure-ɗuren zaginsa, ta ce, "Yau an waiwayo gida da wuri kenan." Taɓa bakinta ta yi ta ci gaba da rera waƙar ta. Ya shigo gidan yana bal da abin da yake hanya. Daidai bakin ƙofar shigowa ya tsaya yana kallon Aliya da ta ki dago kai ta kalle shi, lashe baki yana sakin murmushi. Dole ya sauke tsayar da ya shigo da shi cikin gida ya kwashi gara, domin wannan kwalliyar da Aliya ta yi ta matuƙar tafiya da imaninsa. Bayan haka kuma ga kayan miya nan tana gyarawa, ya san yau za a kwashi jar miya ko da ko za ta yi masa Allah ya isa. Ƙarasowa ya kusa da ita yana wani washe baki ce, "Aliya manyan mata. Aliya ta Nasiru ikon Allah, Aliya farin cikin Nasiru, tauraruwar Nasiru. Yau kwalliyar ta burge ni Aliya, ashe gwara da na zagayo gida kar a yi ba ni." Ya ƙarashe maganar ta sai na wani matsowa kusa da ita. Dago kanta ta yi tana yi masa wani irin kallo, girgiza kanta ta yi ta ci gaba da abin da take yi. Kuma bata fasa rera waƙar ta ta Allah gidigo ba. Mazowa ya jikinta da sauri ta zabura tana nuna shi da wukar da take hannunsa ta ce, "Wallahi kar ka shafa min warin ganye da tabar wiwi. Na shirya tsaf zan shiga cikin jama'a. Ka sa na a gudu na." Nasiru ya ɓata fuskar sa ya ce, "Waye yake warin ganye? Wallahi ki shiga taitayin ki ko ki ci bura ubanki a gidan uwarki na sha tabar wiwi." Dariya Aliya ta sheki da shi har ta tafa hannaye ta ce, "Nasiru kenan. A tafin hannuna kake, wallahi duk abin da kake yi na sani." Duka kai bakinta a fasa sai ce, "Zaki yi min rashin kunyar ne da kika saba ina a matsayin mijinki?" Miƙewa ta yi da sauri ta ɗauki ɗan bokitin ta da ta gyara kayan miyan a ciki ta ce, "Wallahi ban ji daɗin shigowar ka gidan nan ba, ina cikin nishaɗi da farin ciki ka zo zaka rusa mu." Nasiru ya zaburo kamar zai kai mata duka ya ce, "Gidan ubanki ko nawa? Ka ji da shegiyar yarinya." A hayye na naye, Aliya ta faɗa tana wata girgiza kana ta ci gaba da cewa, "Allah ya sa ka san a inda ka je ka auro ni, ballantana ka yi min gori." Cike da takaicinta ya ce, "Wallahi na yi rantsuwar babu inda zaki fita yau domin hutawa zan yi a gidan." Kafin ya rufe bakinsa ta katse shi ta hanyar faɗin, "Baka isa ba wallahi. Fita kamar na yi na gama." Kan ta yi gadan-gadan da gudu ta nufi ɗakin ta, ya fusgo ta da ƙarfi haɗe da fusga bokitin kayan miyar ya yi cilli da shi bakin rariya. Matse ta yayi jikin bango yana ƙoƙarin haɗa bakin su guri guda. Wai shi kiss zai yi. Aliya ta daki gabansa da kafar ta guda. Da sauri ya sake ta ya faɗa a wurin yana ihu. Ɗakin ta ta shige da gudu tana haki. Sakata ta zura ta jingina jikin ƙofar haɗe da dafa ƙirjinta. Nasiru da ƙyar ya dawo hayyacin sai ya miƙe da sauri haɗe da kaiwa ƙofar duka da kafarsa guda yana faɗin, "Aliya, matuƙar na kama ki wallahi sai na yi fata-fata da ke, sai na da gargaje ki shegiya mayya. Ni zaki na kasta ki hana ni na ji daɗi? Zaki ci ubanki wallahi." Muryar tana ji daga ciki tana faɗin, "Baka isa ba, na yi kwalliya ta ka ɓata min da warin jikinka."
Yau ni in ban da kaddara me zan ci da kai dan shaye-shaye? Ihu ya buga ya ƙara kai wa ƙofar duka yana faɗin, ni yake faɗa wannan maganar Aliya? Ihu hu cau, wallahi yau zan sake ki don ubanki, ki je ki auri wani yanzu kuwa. Ke na ma sake ki saki uku, ni tsayayyen namiji ne da ba a nuna ni da yatsa, ki je na sake ki saki uku. Aliya da ke cikin ɗaki ta ji abin da yake cewa gaban ta ya faɗi saboda tuno da alƙawarin da ta ɗauka a gidansa cewa aurenta da Nasiru babu saki babu yaji. Da ƙarfi ta ce, wallahi ban sako ba Awwal, zama cikin gidanka daram da duwawuna, ehe. Ko saki 100 za ka yi min babu inda zan je. Ya ce, zan kuwa ci ubanki wallahi tun da ke mai ya ce sau nawa ina faɗin na sake ki. Kina kin tafiya, shikenan zaki ga iskancin da zan yi miki ai. Ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Aliya da ke cikin ɗaki a kulle ta ce, sai dai in ga alkhairi wallahi da nake zaune cikin gidan naka. Shi kake bani ko sha ko sutura, babu abin da kake min, saboda haka babu inda zan je wallahi. Ina ƙoƙarin fita daga gidan suka buga karo da Atini, ta ci uwar kwalliya sai kamshi take zubawa. Wani irin kallo yi mata na sha'awa ya ce, Atini, dama ana ganin ku. Kwadi ta ido ido tare da faɗin, gani kuwa ka gani. Nasiru, ina fatan dai Aliya tana nan ko? Lasar leɓen shayi na ƙasa yana yi mata kallon ƙurilla ya ce, tana cikin 'yar gidan mutsiyata, yanzu take ƙoƙarin ƙasar rani. A tana ta sheƙe da dariya har da tafa hannu ta ce, wato dai har yanzu kuna nan kuna abin da kuke yi ko? Nasiru ya ce, bar mutsiyaciya, wai ni za ta doka a gabana, salon ta kashe min gurin jin daɗi na ta cuce ni. A tana ta dinga dariya tana faɗin, Aliya an yi 'yar iska wallahi, amma na ji ta ce baka gamsar da ita, shi yasa take ƙoƙarin ƙara saka. Nasiru ya zabura da ƙarfi ya ce, cau, lalle Aliya ta yanke ni, amma za ta ci uwarta, duk sanda na hauta sai na rarrage ta, na faffake ta. Lema, ke ma idan kina tantama ki kwanta a gurin nan kiga irin cin da zan miki. A tuni ta zara ido tana ƙoƙarin shigewa cikin gidan ta ce, ba da ni ba gaɗa da laiban wai. Dariya Nasiru ya sanya yana ƙoƙarin cafko ta cikin shikiyanci, ita kuma ta shige ciki da gudu tana dariya. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu rinka sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.